Nan ba shi ne ba, ba matsala ce. Allah ka haɗa kanmu musulmi, ka sanya soyayya a zukatanmu, mu so junanmu. Eh? Ai daidai ne. Allah mu yi addu'a mu ce, Allah ka haɗa kan 'yan siyasanmu, Allah ka haɗa kan 'yan kasuwanmu, Allah ka haɗa kan malumanmu, ka haɗa kan talakawanmu, ka haɗa kan ma'aikatanmu, ka haɗa kan musulmin duniya gaba ɗaya. Zuciyarsu ya zama to kamar zuciyar mai tsoron Allah mutum guda, mu zama to 'yan uwa. Wannan daidai. Eh? Yawwa.
Allah shiga ta malam.
Na.
Ya irin malaman nan masu ƙona allo a wuta, su malamai ne ko kuma bokaye ne?
Eh, inda manufa su kona daro da allon ya dotti ya yi wane ne, ana so a rabu da shi ne aka kona, ba matsala insha Allah, daidai ne. Amma kuma idan an kona saboda A, to ai kai ma wannan ai wani abu ake nufi.
Ƙarfe, allon ƙarfe ne.
Wani abu ake nufi, wannan ba da kyau. Ya saba shari'a.
Ba malamai ba kenan, bokaye ne.
A'a, ko da an ce musu malamai, sunan su dai bokaye shine babban suna.
Wato shi kenan.
Saboda ai ba a, an wayi gari a garin, a ƙasar nan ba a bambance malami da boka. Saboda kowa yana so a yi masa aiki. Saboda haka masu aikin su ne maluma. Shi yasa ma aka wayi gari wani lokaci idan suna son kasuwarsu ta ci, su raba mutane da kira na sunna, sai su ce, "Ai, izala ba sa roƙon Allah. Maluma izala ba sa addu'a, ba sa roƙon Allah." Haka suke gaya mai irin wayannan mutane nasu ce, "Ba sa roƙon Allah." Saboda su san ba su san menene ake nufi da roƙon Allah ba.
Ƙwarai.
Roƙon Allah yadda sallah take farilla, haka roƙon Allah yake farilla. Amma kuma wajibi sai an yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta.
Ya karantar.
Wajibi. Mutumin da ya san Allah, ya san sunna Annabi, ka ce baya roƙon Allah? Kai da kake roƙon Allah bisa bidi'a, bisa bata.
Kamar iyali kuma da irin ya yi nan ya fita
In ya fita sai a hana kona, ba laifi. Daidai ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.